To yanzu dai ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a Mai Ganga da ke jihar Gombe da kuma Mai Ganga da ke jihar Taraba, haka kuma yake a Mai Ganga da ke Kamaru. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan za ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A cikin shirin an ji cewa kafofin yada labarai a Amurka na cewa kila manyan jami'ai da suka hada da wakilin musamman na shugaba Trump da mataimakinsa za su gana da jami'an Iran a Pakistan a wannan makon. Ita ma shugabar tarayyar Turai ta ce ya kamata a tattauna da Iran. To a Najeriya, masana lamuran siyasa na ganin akwai manyan ƙalubale wajen gudanar da zaɓen 2027, musamman ma wato sakamakon matsalolin tsaro da ƙasar ke fama da su, musamman arewa, da rigingimu a cikin jam'iyyun hamayya da kuma fargabar yiwuwar 'yan ƙasa na iya ƙin amincewa da sakamakon zaɓen idan har ya saba wa abin da suke tsammani. A hirarsa da Zubair Ahmad, Farfesa Abubakar Abdullahi na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya bayyana cewa galibin rigingimu a cikin jam'iyyun na hamayya da canza shekar da 'yan siyasar ƙasar ke yi na da alaƙa da rashin aƙida da kuma kishin ƙasa.
Wato kusan kama abu ne wanda yana da tarihi a ƙasar nan. 'Yan siyasa su canza sheƙa daga wagga jam'iyya zuwa wata jam'iyya, musamman jam'iyya mai mulki. Kusan abin ya faro ne tun shekarun 1950 kamin a samu 'yancin kai. So kuma kusan kullun idan kana kallon tarihin zaɓe Najeriya, za ka ga da zaran an tasamma shekarar zaɓe, za ka yi ta samun wannan ya koma ya haɗe da wannan, wannan ya koma ya haɗe da wannan. To dalili na irin wannan abubuwan canje-canjen da ake samu shine duk ra'ayi ne kawai na siyasa. Yaya zan iya yi in kare muraduna, in kare ra'ayina, kuma har in samu irin sakamakon zaɓen da nake buƙata? Ba wai ainihin wai muradan jama'a ne suke sa ana wannan juye-juyen ba ko ana wannan tahiye-tahiyen. Kowannen su nan, da su 'yan adawat da su masu gwamnatin, duk wannan sauye-sauyen da kaga ana yi ba wai talaka ne gaban su ba. Kowannen su nan mun gwada shi, in ka lura daga shekarun 1999 zuwa yau, kusan baka iya bambancewa tsakanin su. Ina jin abun da bambanci ne kawai shine da sunan jam'iyya, amma kusan zaka ga manuhohin su guda, tahiyar su guda, fahimtar su guda, yadda suke yaƙin neman zaɓe guda, kuma yadda suke neman mulki ido ruhe, kusan duk abu guda ne.
Kuna da wani tunani kamar a ganin ku ya kamata a Najeriya a samar da wata doka wadda za ta hana haka din?
Gaskiya akwai buƙatar, in ma babu ko babu wannan doka, ya kamata a ce an tanade ta yanzu. Idan misali ka canja sheƙa kana bisa kujera ta jam'iyya, misali jam'iyya ta ɗaya ta a ƙarƙashinta ta baka dama ka ci zaɓe, to in har zaka koma jam'iyya ta biyu, to ya kamata a ce an yi tanadin dokar da za ta ci ba da dama cewa ka sauka daga bisa wannan kujera domin a koma ainihin yin wani zaɓe waccan jam'iyya, ƙarƙashin waccan jam'iyya mutane suka zaɓe ka. So duk ire-iren waɗannan abubuwan su ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun yi tanadin su a cikin dokokinmu na zaɓe. Dalilin da yasa muka samun bambanci ƙwarai tsakanin ainihin irin yanayin mulkin demokaradiyya da muka samu a ƙasai sama masu tasowa, musamman nan ƙasarmu da kuma irin ƙasashen irin su Amerika, shine muna da bambancin fahimta na meye mulkin demokaradiyya. A ƙasar Amerika, matsakaicin mai jefa ƙuri'a ko kuma ɗan takara shi ya ɗauki demokaradiyya, mulki na demokaradiyya, matsayin bauta ta jama'a. Mu kuma nan muna kallon shi ta hanyar ta neman dukiya da arzuta kai. Saboda haka muddin ba mu dawo da irin wannan tunani da wannan fahimta ba, to za mu ci gaba da samun kanmu cikin ire-iren waɗannan matsalolin na shugabanci, matsaloli na rashin ingantaccen ɗan takara, matsaloli na rashin ingantaccen zaɓe, musamman in mutane suka fito suka yi zaɓe, sai ka ga daga ƙarshe ba abin da sun ka zaɓa aka ba su ba. Ai yana da illa ba ma ga demokaradiyya kaɗai ba, duk da ainihin su ginshiƙan demokaradiyya yana da illa gare su. Kaga wata hanya ce ta kashe jam'iyyu gaba ɗaya kwata-kwata. Kuma irin mulki na demokaradiyya mai jam'iyyu da yawa, babu yadda za a yi demokaradiyya ta yi tasiri ko zaɓe shi inganci idan babu jam'iyyu. To kusan kowa na fita shina komawa jam'iyya mai mulki. To kenan ta yaya za a yi jam'iyyu su ci gaba har su iya sama muna irin ginshiƙan da muke buƙata domin mu tabbatar da mulkin demokaradiyya ya tsayu a ƙahon shi?
Profesa, akwai rikici da ake samu a cikin jam'iyyu. Alal misali, in kallo jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour kanta da ma NNPP da kuma jam'iyyar ADC, wadda ake ganin kamar ta haɗa gaggan 'yan adawa daga jam'iyyu daban-daban a Najeriya. Kamar mu kuke kallo yake haddasa wannan?
Kusan kamar maganar da na yi ce, duk sha'ani ne na kariyar ra'ayi da muradin ɗaiɗaikun 'Yan siyasar da cikin waɗannan jam'iyyun, waye zai ci gaba da faɗa a ji cikin jam'iyya? Kusan duk waɗannan matsalolin su ne.
To amma Farfesa, waɗannan jam'iyyu ne na adawa, kuma galibinsu suna zargin kamar gwamnati mai mulki, duk da zargi ne, cewa ita ce take haddasa waɗannan rigingimu.
Anya jam'iyyun 'yan adawa ne? Haɗaka ce dai ta kawai ta 'yan siyasa waɗanda ke faɗa da gwamnati suka samu wuri suka fake. Don 'yan adawa ne, ba za su baro jam'iyyunsu ba. Wata siga ce zan ce maka, ko wata dasisa ce da 'yan siyasa na fito da ita. To su me suka yi a matsayinsu na 'yan adawat domin su kare jam'iyyunsu kuma su tabbatar da ita wannan jam'iyyar da suke zargi bata kawo musu tarnaki ko kuma ta lalata musu jam'iyyun ba? Me suka yi? Mahiyawancinsu da irin wannan rikicin ya tashi, sai kaga sun yi fit, sun bar jam'iyyar, sun yi gaba, kuma ba za ka ma ji su ba.
Kana nuna cewa kamar ana samun galibi ba a samun kishi haka ko
Babu kishi, babu aƙida. Kusan jam'iyyun an gina su ne babu wata aƙida, babu wata manufa, babu wata makoma ga jam'iyyun. Saboda haka in muna son mu samu jam'iyyu masu ƙarfi kuma waɗanda za su zama muna kamar ginshiƙai na siyasan nan, to dole sai mun tsaya mun gina jam'iyyu masu aƙida. Idan ka kalli jam'iyyunmu na jamhuriya ta biyu, akwai bambanci ƙwarai tsakaninsu da jam'iyyun da ke gare mu a na yanzu. Misali, in ka dubi NPN, aƙida su shine samar da abinci ga ƙasa da kuma samarwa mutane muhalli na zama. Zaka ga duk da alamunsu shine zaka ga da masara da gida. Kuma in ka lura, marigayi Alhaji Shehu Shagari, ƙasan nan ba inda bai yi housing estate ba.
Wato gidaje haka ga ma'aikata ko
gidaje masu sauƙin kuɗi na jama'a, bisa ga wannan manufa da aƙidar da aga wannan jam'iyya tashi. Haka in ka kalli UPN, manufarsu shine kowa ya samu ilimi. In ka lura duka a UPN, jihohin da UPN ke mulki wannan lokaci, ilimi kusan kyauta ne, daga na ilimin primary har a ilimin na gaba ga secondary. In ka kalli PRP, wadda manufarta shine ceto talaka, in ka dubi inda ta yi mulki a Kano da Kaduna, ai tashin farko abin da suka fara yi, su soke wasu nau'uka na haraji da ake cajin talaka, waɗanda su suna ganin bai kamata a ce talaka na wannan ba. Haka zaka ga jam'iyyu na wasu ƙasashe da suka ci gaba. In ka kalli da jam'iyyar Democrat ko ka kalli jam'iyyar Republican a ƙasar America, zaka ga suna da manuhohi, kuma da waɗannan manuhohin ne jama'a ke zaɓen su.
Wannan misalin da ka bayar da ma sauran 'yan Najeriya suna ba da irinsa cewa gara jiya da yau. To kenan za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu a siyasar Najeriya da muke ganin abubuwan nan ke tafiya?
A ra'ayina kan gaskiya ci gaban mu irin na mai ginin rijiya ne. Har yanzu muna da sauran tafiya a gaba. Ba za mu ce kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Aƙalla da shekarun 1999 zuwa yau, kai da ni da sauran 'yan Najeriya wanda ke da dama kuma doka ƙasa ta ba shi dama shi yi zaɓe, ala aƙalla kana fita ka yi zaɓe. Sa'an nan kuma in aka ce maka neman mulki, musamman in kana magana ɗan 'yan siyasa ko kuma demokaradiyya irin ta ƙasashenmu masu tasowa, to ɗan siyasa yakan iya yin komai ta hanyar ba da kuɗi ne, hanyar kowace irin hanya yana iya amfani da ita domin ya cimma biyan buƙatar shi. Saboda haka abin da ya kamata mu matsayinmu na 'yan ƙasa mu tsaya mu waƙa mu karatun ta natsu, mu san wa ya kamata mu zaɓa kuma ta yaya za mu iya taimaka ma gwamnati domin a shawo kan wannan al'amari na rashin tsaro a ƙasar nan, because muddin akwai rashin tsaro, to maganar wai a yi ingantaccen zaɓe ina jin bai ma taso ba.
To idan zan tambayi ka a nan, an san bisa al'ada akan yi ko neman zaɓe wa a nemi kamar goyon bayan 'yan ƙasa su jefa mutane ƙuri'a. Irin yadda yankunan nan na arewa suke cikin wannan matsalolin taɓarɓarewar tsaro, kuna ganin hakan za ta iya yiwuwa?
To, wasu wurare na shigowa, wasu wurare kan sai dai a dai gaya masu abin da ake ciki. Kuma mafi yawanci za ka ga idan an tashi kuwar zaɓe, musamman 'yan su mayan 'yan siyasa za su shiga ƙauyuka da garuruwa namu, za ka ga ai sun yi tanade-tanade na musamman na sha'anin tsaro, wanda za ka ga sun shiga lungu da saƙo sun fito lahiya lau. Kamar misali ɗan zaɓuɓɓukan da an kai kwanakin baya wasu jihohi na ƙasar nan, cikinsu har da Zamfara. Kana ganin ai lokacin da aka yi wannan zaɓe na Zamfara, ai kaga an shiga an yi zaɓe lahiya lau. Kana ganin irin yawan jami'an tsaron da aka kwasa aka kai wuraren nan, kuma aka tabbatar da an yi zaɓe lahiya lau an kammala. Saboda haka yekuwan neman zaɓe dama ita ana yi ne kawai don a cika sunna ta zaɓe, amma ina jin ba wani tasiri gare ta ba in dai kana maganar wai cin zaɓe ko aka san haka, a musamman a irin ƙasashen mu masu tasowa. Saboda haka ban sa ran matsalolin Tsaro za su iya dakatar da ko kuma su hana yin yekuwa ta zaɓe kamar yadda an ka saba, musamman in aka ce muka kakar zaɓe ta yi.
Kamar a siyasance, wani adadi ne kuke gani idan har ba a samu ba a zaɓe za a iya cewa zaɓen bai inganta ba?
To gaskiya ilmance babu wani mizani wanda kusan aka cewa shine haƙiƙanin da za a iya amfani da shi domin a ce eh, lalle zaɓe ya inganta ko kuma an samu irin adadin yawan jama'ar da ake buƙata ko a'a. Idan ka dubi kiyasin zaɓuɓɓukan da an kai, ina jin har zuwa shekarar 2024 zuwa da 25, kusan ƙasaisai mafi yawancin su ƙasaisai masu tasowa, za ka ga irin yanayin fitowar jama'a, musamman wuraren zaɓuɓɓuka, za ka ga akwai mutane ba sa fitowa sosai. Nan baya baya in kai maganar zaɓen 2023 a Najeriya, kusan in ka lura za ka ga yawan jama'a da suka fito zaɓe ba su wuce kashi 28.5 zuwa da ɗigo shida ba.
To in ka lura a nan, idan ka duba jihohi daga Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina da wasu ɓangarorin Kaduna, idan ka lura kuma arewa maso gabas, zaka ga galibi ana buɗe sansanonin gudun hijira saboda waɗannan matsaloli, musamman baya bayan nan ma a jihar Bauchi da Niger da makamantansu. Idan aka samu adadin jama'a sun kasance a sansanonin gudun hijira, ta za a ce wannan yanki zaɓen da mutane akwai wadatun mutane za su iya jefa ƙuri'a a wannan?
Wato daman, Malam Zubair, akwai abubuwa da yawa waɗanda ke haddasa rashin fitowar mutane a zaɓe. Ɗaya daga cikinsu shine matsaloli na rashin zaman lafiya waɗanda ke kawo har mutane su zama 'yan gudun hijira. To kuma bisa ga irin yanayin rashin tsaro da ƙasar nan take ciki, hukumar zaɓe ta Najeriya ta yi ƙoƙari ta samar da dokoki game da yadda 'yan gudun hijira za su yi zaɓe. Ina ganin in ka duba wannan jadawalin na 2019, kuma ka duba ma sabuwar dokar da aka yi ta zaɓe ta 2026, dokokin sun kasa 'yan gudun hijira kashi biyu. Akwai 'yan gudun hijira waɗanda ke cikin jihohinsu amma ba sa cikin ƙauyukansu ko gidajensu zaune. Sannan akwai 'yan gudun hijira kuma waɗanda su ba sa cikin jihohinsu, suna wasu jihohi. So waɗannan da dokar ta 2026 da wancan jadawalin na wanda suke ce ma guidelines na zaɓe, kusan ya yi tanadi game da yadda ire-iren waɗannan mutanen za su yi zaɓe. Amma dai duk da wannan tanadin, akwai matsaloli da yawa waɗanda kusan idan akwai ire-iren waɗannan wuraren kuma akwai sha'ani na matsaloli na rashin tsaro, to yana tasiri ƙwarai ko kuma ingancin zaɓe shi karan kanshi. Saboda haka abu ne gaskiya wanda yana da damuwa ƙwarai kuma yana kawo tasgaro ga sha'ani na mulki na demokaradiyya, musamman in ana maganar kyakkyawan zaɓe ko kuma samun ingantaccen zaɓe. Kamata a ce kamin kowane zaɓe dokar zaɓe an yi mata kwaskwarima, an waiwayi baya abubuwan da sun kai cusgo, waɗanda misali can inda an ka hito ba a yi musu tanadi tanadi ba ga dokar, da kuma mina ne ake tunanin zai biyo baya idan an yi zaɓe. Waɗanda misali an zaune cikin ƙauyuka, ƙila wurin mazaɓu suna da nisa gare su, wani irin tanadi hukumomi suka yi musu domin a tabbatar da sun sauke wannan tasu dama da dokar ƙasa ta ɗora musu.
Idan aka ce yanzu ka bada maki a irin ci gaban demokuraɗiyyar da aka samu a Najeriya, kamar maki nawa za ka iya bayarwa?
To gaskiya maki ƙasa ga 30 zan bada, Malam Zubair. Yadda kaga adadin waɗanda sun ka hito zaɓen 2023, to kusan iya makin da zan iya badawa kenan in kana magana ci gaba na demokaradiyya a ƙasar nan. Domin kowane ɓangare ka kalla, daɗa hukumomi ne waɗanda adda hakki ga mulki na demokaradiyyar na tabbatar da zaɓe, ko kuma su 'yan siyasar karan kansu ne, ko kuma mu masu zaɓen, za ka ga kusan kowane ɓangare har yanzu yana fama da matsaloli na rashin fahimtar ma meye mulkin demokaradiyyar. Maki dai namu, in dai kana magana demokaradiyyanci, ba zai wuce kashi 25 zuwa 30 ba.
Farfesa Abubakar Abdullahi kenan na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Najeriya. Masu sauraro, idan aka je shafinmu na intanet, babban labarinmu shine wani taimako Faransa za ta iya baiwa Najeriya ta fuskar tsaro. A madadin Awal Ahmad Janyau da ya haɗa shirin, Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti, ni Muhammad Annur Muhammad nake fatan za ku sake kasancewa da mu nan da minti 30 a shirinmu na hantsi. Mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.